إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da ranar 14 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 13 a cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi. Za mu tashi aya ta 36 a cikin Suratul Qasas. Kafin nan ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya ya ji ɗan hajiya, amin. Don Allah malam, a daidai wani lokaci mutum ya kamata ya yi addu'ar biyan buƙatunsa na alkhairi idan an sha ruwa, bayan sallar maghrib ko kafin sallar? Wannan dubiyun yayi, tunda lafazin hadisin zuwa yayi da inda lissa'imi inda fitrihi da'watun mustajaba. Mai azumi yana da addu'a mustajaba lokacin buɗe bakinsa. To inda lokacin buɗe bakinsa ya haɗa kafin ya yi buɗe bakin, kamar yadda aka rawaito Abdullahi bin Amr bin al-As yana tara mutanen gidansa yayin da zai yi buɗe baki su yi addu'a. Haka zalika ya dace ma bayan ya yi buɗe bakin ya yi addu'a, tunda duk lokacin inda ne, inda fitrihi. Kuma musamman wannan na bayan abin da yake ƙarfafa shi a wannan hadisin da idan wannan hadisin zahaba dhama'u wa batallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kaga wannan zahiri bayan an yi buɗe bakin ne ake yi. To kaga addu'a ce kuma wanda aka yi ta zahirinta bayan buɗe bakin. Dan haka ne malamai suke ganin duk lokacin biyun za a yi, kamar yadda lajinar fatawa ta ƙasar Saudiya suka yi fatawa da wannan cewa duk lokacin a yi kafin shan ruwa, a yi bayan shan ruwa. Kuma akwai wani abu guda ɗaya da mutane suke gafala daga gare shi dangane da mai azumi. Shi sa'ar lokacin azumi har a sha ruwa ga baki ɗaya lokaci ne da ake ƙaunar dacewa da samun addu'a mustajaba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa salasatu la turaddu da'awatuhum, mutum uku ba a raddin, ba a kawar, ba a komar da addu'ar su. Daga ciki ya ce as-sa'im hatta yufṭir, mai azumi har sai yayi buɗe baki, mai azumi har sai yayi buɗe baki. To wannan ya nuna kan cewa sa'at ɗin azumi ga baki ɗaya zarafi ne, lokaci ne na karɓan addu'a. Saboda haka a cikin yinin lokaci ne da mutum bai kamata ya sake da yin addu'a ba a kowace sa'a, saboda ƙaunar dacewar kan cewar wannan ita ce addu'ar da za a bashi mustajaba. Sai ya zamanto ita kanta ta addu'ar buɗe baki ita kuma wata ce ƙari akan wadda yake samu ta tsawon yini baki ɗaya. Sannan tambaya ta biyu ce, don Allah malam, wace addu'a mutum zai lizimta don magance surutai a cikin bacci da daddare? Idan kuma babu, don Allah ina roƙon addu'ar ‘yan uwa musulmi, Allah ya yaye mun, don wallahi abin yana damuna sosai, kuma in ina yin addu'o'in kwanciyar bacci da tashi daga bacci. Don Allah malam, menene mafita? Ha. Surutai, wato yana yin surutai ne a cikin bacci?
A cikin bacci sai ya rinka surutai bai sani ba. To wannan illa ce, sai ka ne ban san wata addu'a keɓantacciya ta wannan ba, kuma gashi kana yin azkar ɗin bacci, ba sai dai ka rinka roƙon Allah kan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yaye maka. Ina kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye maka. Allah abin da dukkan abin da ba ma, dukkan abin da musulmi ba ma so, Allah ka yaye mana. Na'am, sai akwai wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya da imani kuma ya jikan hajiya, amin. Akwai wani bawan Allah da muka haɗu da shi muna tattaunawa, yake ce min wani lokacin bayan sallar asubahi yake yin sahur. Dogaransa da waɗannan hadisan daga cikin wannan daga musannaf Ibn Abi Shayba ne ko? حدثنا يزيد قال أخبرنا شريك بن عبد الله عن عاصم بن أبي النجود عن زر بن حبيش قال قلت يعني لحذيفة يا أبا عبد الله تسحرت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قلت أكان الرجل يبصر مواقع نبله؟ قال نعم، هو النهار إلا أن الشمس لم تطلع. Wannan hadisin da aka ruwaito daga Hudhaifa cewa yayi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai gari ya riga ya waye, sai dai kawai rana bata hudo ba. A ɗaya riwayar hatta mutum yana ganin inda kibbansa in yayi harbi yake ganin inda za su fada. Yace menene ingancin waɗannan hadisai? Waɗannan hadisai wato hadisai ne shazza da suka ratse ma hukuncin Alkur'ani, suka ci karo da abin da ya zo a cikin Alkur'ani. Kuma su kansu hadisan akwai wato mahallin nazar, saboda shi dai Asim ibn Abin Nujud imamun fil qira'a, amma a wajen ilimin hadisi saduqun sayyi'ul hifz, haddasa ba ta da ƙarfi wajen ilimin hadisi, amma wajen qira'a Imam ne wanda muke karatu da qira'arsa, Hafsun an Asim ba. A wajen malaman hadisi ba a dogaro da riwayarsa, kowa da fanninsa, amma a qira'a Imam ne. To kuma da shi ya kaɗaita da wannan hadisin, kuma da wannan riwaya ta ci karo da Alqur'ani. Allah cewa ya wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kaga daga zuwa al-fajr ne, zuwa al-fajr ne a lokacin da ake ci. Saboda haka wannan hadisai ne malamai sun yi hukunci a kansu, sun ambace su, sun sifanta su da ashuzuz, shine saba wato mutum a ruwaito abin da yake ya ratse, ya saba abin da yake tabbatacce, musamman abin da yake ya ci karo da zahirin Alkur'ani. Sannan wannan tambaya ta ƙarshe, Allah ya ji kan hajiya da Sheikh Zarban, Allah ya ƙara rayuwa albarka, amin. Yace tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda yana azumi ya kwanta da rana ya yi mafarki ya fitar da mani, ya yi hukuncin azuminsa? Eh, wannan mun ambata cewa baka da iko akan abin da ya zo maka a cikin mafarki. Saboda haka wanda wannan ta same shi sai ya wanka ya ci gaba da azuminsa, azuminsa yana nan. Sannan tambaya ta biyu, menene hukuncin mutum ya ɗau Alƙur'ani ba shi da alwala? Wannan mun sha amsawa, ɗaukan Alƙur'ani sharaɗinsa mutum ya zamanto yana da alwala, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yamassa alqur'ana illa tahir, kar wani ya taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki. Sai dai idan Alƙur'anin ba mushaf ba ne, kamar wanda yake juzu'i ne, ko kuma wato Qur'ani da yake tare da tafsiri tare da shi, ba mushaf wanda yake Qur'ani kadai ba. Shi mushaf wanda yake Qur'ani kadai yana da kadasa, yana da tsarki da ba za a ɗauke shi ba sai da alwala. Sannan tambaya ta uku, don Allah malam a yi mana bayanin yadda sifofin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dare yake yi, kuma yana haɗa shafa'i da wutri ya yi su a haɗe. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dare galibinta yana yin raka'a takwas ne, raka'a huɗu masu tsawo. Aisha ta ce kada ka tambayi kyansu da tsawonsu, wato yayi su da tsawon karatu. Sannan raka'a ta huɗu su ma yayi su a masu tsawo, kar ka tambayi kyansu da tsawonsu, sai dai ba su kai tsawon hudun farko ba. Hudu din da ake nufi ba yau huɗu a jere ba, ya biyu ya sallama, ya biyu ya sallama, amma yana tsawaita su fiye da yadda yake tsawaita hudun ƙarshe. Sannan ya shafa'i da wuturi raka'a uku. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin kenan da yake yin sallah. Wani lokaci yana yin sallah raka'a tara, Yayi a raka'a tara nan ba zai zauna ba sai a raka'a ta takwas. A raka'a ta takwas ɗin in yayi tahiya, yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi addu'a, sai kuma ya miƙe, sai ya kawo raka'a ta tara a matsayin wuturi. Sannan ya zauna, yayi tahiya, yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi addu'a, sannan yayi sallama. Wannan ita ma ta zo. Wani lokaci kuma maimakon tara ɗin an ruwaito yayi bakwai, kaiman da aka faɗa ta wannan sifa, yayi shida, ya zauna, sannan yayi ɗaya, ya cika ta. Kuma an ruwaito yayi raka'a 13, kamar yadda ya zo a hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani da hadisin Anas, Abdullahi ibn Abbas da ya kwana a wajensa, raka'a biyu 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 biyu, sannan ya ƙara da wuturi, sai da aka ƙirga raka'a 12, sannan ya wuturi da raka'a ɗaya. Ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar shine sallar dare raka'a biyu biyu ce. Idan mutum ya ji tsoron hudowa alfiji sai ya raka'a ɗaya, sai ta masa wuturi. Saboda haka duk yanda mutum ya samu yayi, ya dai fi mutum ya raka'a takwas ɗin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, amma da irin sifar su, ya tsawaita karatu. Malamai suna saɓani menene yafi, a tsawaita karatu ko fa a yawaita raka'o'i. Tsawaita karatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sallar da tafi kyau a wajen Allah ita ce tulul qunut, wadda ake tsawaita karatu, a tsawaita ruku'u da sujada, wadda ake yin ta da tsawo, karatun mai tsawo, ruku'un mai tsawo, sujada mai tsawo. Tunda an ruwaito yana yin ruku'u irin kwatankwacin dadewar da ya a tsaye, haka in ya ɗago daga ruku'u yana tsayuwa irin kwatankwacin dadewar da ya a cikin ruku'u, haka in ya sujada yana sujada irin kwatankwacin dadewar da ya yi a cikin ruku'u. To wannan ita ce aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyu salati afdal, ya ce tulul qunut. To idan kuma aka tsaya aka duba cewar an tambayi, akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tambaye shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa roƙe ni, sai ce ina roƙenka maƙwabtaka da kai a cikin aljanna. Sai ce fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimake ni ta ɓangaren ka da yawan sujada. To haka wannan sujada ishara, yawan sujada ishara ne ga yawan raka'o'i. Domin mutumin da ya raka'a takwas, sujadar da raka'a takwas, sujadar da zai yi a cikin raka'a takwas, kaga sujada 16. Amma wanda ya yi alal misali raka'a 30, to kaga sujadar da zai yi sujada 60 zai yi. Kuma mutanen Madina a zamanin Umar ibn Abdul Aziz, kuma har Imam Malik ya zo ya same su, suna sallar tarawih da daddare raka'a 36, su ƙara da su shafa'i da wutri da raka'a uku, suna raka'a 39. Su kuma azancin su, saboda mutanen Makka kowace suka yi raka'a huɗu na tarawih, to sai su je su yi dawafi, sai a saurara sai mutane sun yi dawafi, sai a zo a sake yin raka'a huɗu har a yi raka'a 20. To kaga a bayan kowace raka'a huɗu za a yi raka'a, bayan za a yi dawafi. To sai su mutanen Madina suka ce to mu tunda ba mu da dawafi, maimakon mutanen Makka da suke mana wannan zarra suna yi mana ƙari da dawafi akan sallar da muke yi, to mu maimakon tunda maimakon raka'a 20 din da dawafi da su suke yi a kowane dawafi, mu kuma bari mu ƙara raka'a huɗu, ba mu ƙara raka'a huɗu akai. To kaga bayan sun yi raka'a huɗu sai su yi huɗu, bayan sun yi raka'a takwas sai su yi huɗu, bayan sun yi raka'a 12 sai su yi huɗu, bayan sun yi raka'a 16 sai su yi huɗu. Kaga sun samu 16 kenan, ka hada da 20 ɗinsu 36. To sai suke yin raka'a 39. Aka tambayi Imam Malik, wannan raka'a 39 da ake a dawo da ita ta zama to 20 mana kamar yadda mutanen Makka suke. Yace ƙyale mutane da yadda suke abin su. To kaga wanda suka fahimci yadda tsarin sallar dare yake kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ba wata ka'ida cewa ga adadin raka'o'i da zaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a bakin yana kan mimbari aka tambaye shi, ya Rasulullah, ya sallar dare? Yace raka'a biyu biyu, idan mutum ya ji tsoron wuturi, ya ji tsoron alfijir, ya raka'a ɗaya ta yi masa wuturi. Saboda haka kowa gwargwadon yadda zai iya. Wanda ba shi da hadda Qur'ani da yawa, shikenan sai ya yi tulul, sai ya kasratu sujud, ya sujada mai yawa, ya sujada mai yawa, ya raka'a 50, ya raka'a 100 a cikin dare. Eh, kasratu sujud, kowace sujada kai ma Allah, Allah zai ɗaukaka maka daraja, zai kuma kankare maka laifi, zai kuma rubuta maka kyakkyawa. Wanda kuma yake da Qur'ani, Ma zai iya yi ne na Sayyidina Usman, ya yi wuturi da raka'a ɗaya, ya sauke Qur'ani da raka'a ɗaya a wuturi, zai iya yi. Ko kuma kamar samarinmu, alarammominmu da suke shafa'i da wuturi da Qur'ani, kowace su raka'a uku su shafa'i da wuturi. Ya danganta da irin albarkar lokacin, wai aran mai kita dare ya fi tsawo. Ya albarka ce, albarkar lokaci ce, albarkar lokaci ce. Wato Sheikh Muhammad Ibn al-Hassan Ad-Dadaw yana ba da labarin wani bawan Allah a Makka, Abdullah Sidi Ibrahim. Shi al'adarsa kullum zai zo harami kafin sallar azhar, zai yi dawafi, ya dawafi, ya raka a biyu, sannan ya zauna a kira sallah. Yana yin sallah azhar zai buɗe tilawa alqur'ani kafin magariba ya sauka. Wurjinsa kenan kullum abin da yake. Kuma ba wai mutanen da ba ne, a'a, wannan yana nan Muhammad ibn al-Hasan da dawo ya haɗu da shi. Bayan sallar azhar zai kuma karatu wanda sai wani wanda yake cewa wannan ba zai yi ba, sai je ya zauna ya ji shi, ya ce karatunsa ba hadaran ba, karatunsa da makharijul huruf har da su gunna din yake karatunsa, kuma ya sauka a lokacin awa 7 ko 6, ya danganta da lokacin, awa 6 ko awa 7. Na'am, tsakanin azahar zuwa magariba, tunda suna yawanci suna yin sallar magariba 12, sallar isha a sallar magariba kuma ƙarfe 6. Yanzu kamar yanzu suna yin sallar azahar wajen 12:20, su sallar magariba 6:40, kaga awa 6 da minti 10. Haka dai wani lokaci ya kai awa 7, wani lokaci ba zai kai ba. Albarka ce Allah maɗaukakin sarki yake sanya wa mutane, shi yasa ake kuma duk jinsin mu'jiza ta annabi sai ka samu jinsin ta a karama a cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Dawud an bashi wannan karamar, ana ɗaura masa sirdin dabbarsa, kafin a gama ɗaura masa sirdi ya sauke zabura. To irin wannan tsayi naɗe ƙasa da karama da Allah ya yi ma annabawa, sai ka samu jinsinta a cikin al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karama ba mu'jiza, mu'jiza ta annabawa ce. Saboda haka wannan babu mamaki ana samun wannan. Wannan Muhammad ibn al-Hasan ad-Dadaw shi yake hikayar kissa. Wataƙila waɗansu masu bibiyar irin abubuwa da ake posting za su gani kwanan nan shi Sheikh Muhammad ibn al-Hasan ad-Dadaw ya tura wannan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاءهم موسى بالبينات، فلما جاء موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Sake karantawa.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ببينات فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Na'am. Allah ya ce falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin, to yayin da Musa ya zo musu da ayoyinmu mabayyana bayyanannu, qalu ma hadha illa sihrun muftara, sai suka ce wannan ba komai ba ne illa sihiri kagagge, wato da shine ya kago shi. Wama sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, kuma mu ba mu ji wannan ba wato a cikin iyayenmu na farko, wato cewar manzo ya zamanto mutum. Allah Maɗaukakin sarki ya naɗe ambaton kissar zuwan Annabi Musa ɗin wajen Fir'auna da yadda ya yi muhawara tsakaninsa da Fir'auna, Da yanda Fir'auna ya ce qala faman rabbukuma ya Musa, da yanda ya ce wa ma rabbul alamin. Duk wannan hiwar ɗin Allah ya ambace su kuma a suratu Taha da suratu Shu'ara. Nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci abin da suka yi na fuskantar ayoyin Allah da Annabi Musa ya zo musu. To kun ga dai Allah ta'ala ya ce ayoyin nasa bayyanannu ne, ba'ana babu abin da zai sanya mutum in ya gansu ya shakka, ya san cewa wannan abu ne wanda yake mai keta al'ada, ba zai yiwu ya zo daga wajen wani ba in ba daga ubangijin talikai ba, ya fi ƙarfin mutum. Shine ma'anar kasancewarsu wato ayoyi mabayyana. Allah yana ta nanatawa dangane da Fir'auna akan wannan, cewa ya ba su ayoyi mabayyana, tis'a ayatin bayyinatin, tis'a ayatin bayyinatin, ayoyi tara bayyanannu, wato abu wanda suke babu wani ɓuya, babu wani rikici a kansu a wajen, ko kuma wani ishtibahi wanda zai sa ba za a gane su ba ga dukkan wanda yake da idanu. To suka ce wannan sihiri ne ƙagagge, sun san sihiri kuma sun san sihiri ƙarya ne, saboda haka sai suka dangana abin da Annabi Musa ya zo da shi da cewa ƙarya ne, tunda sun san sihiri ƙarya ne. Amma kuma suka ce sihirin ba sihiri ne wanda ya je ya koyo wajen mutanensu ba, tunda sun san cewar ba shi da shehi a cikinsu, shi ba almajirin wanne daga cikinsu ba. Sai suka ce muftara, ƙirƙiro shi, shi ya ƙirƙire shi ya jingina shi zuwa ga Allah. Kuma suka ce ba su ji wannan ba, nan ba su ce ba su gani ba, tunda abu ne wanda za su ji, ba su ji irin wannan saƙon ba. Menene saƙon da suka ce ba su ji ba? Mutum ya zo ya ce shi manzo ne daga Allah, wato ba su ji ba daga iyayensu, bi ma'ana ba a samu wani wanda ya zo ya yi da'awar annabci ba, ya yi da'awar cewa ya zo da saƙo daga Allah a cikin tarihin iyayensu wanda za su ji iyaye da kakanni sun faɗa. To amma wannan ai ba wannan hatta iya zamantowa hujja ka kore abu dan baka taɓa ji ba cewar an yi shi, ko wani abu ai yana da fari. Me zai hana wannan ya zamanto shine farkon manzo da Allah ya aiko musu? To amma sai mu ga me Allah ya ce ma Annabi Musa, me Allah ya gaya mana Annabi Musa ya gaya musu yayin da suka gaya masa wannan.
قال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Ya ce wa ƙala Musa, shi ku Annabi Musa sai ya ce rabbi a'lamu biman ja'a bil huda, Ubangiji na shine mafi sani da wanda ya zo da shiriya min indihi daga wajensa, wa man takunu lahu aqibatu da, kuma shine yafi sani da wane ne zai samu aƙibar gida, wato kyakkyawar ƙarshe na wato kyakkyawar aƙiba a gidan lahira, waye zai same ta. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, sha'anin fa lalle ku sani azzalimai ba za su rabota ba, wato ba za su tsira ba. Wannan a ƙira'ar jumhur kenan, wa qala Musa rabbi a'lamu biman ja'a bil huda, wato kamar Allah ya ce ga abin da suka gaya masa, shi kuma ga abin da Musa ya ce. To ku masu hankali ku auna ku gani, su sun kore cewar ba su taɓa jin wannan daga wajen iyayensu da kakanninsu ba. Shi ku Annabi Musa ya ce Allah ya sani wani ne ya zo da shari'a, wanda ya dogara da sanin Allah shine ya fi dacewa akan cewa akan gaskiya yake, ko wanda ya dogara da sanin iyaye da kakanni. Shi Annabi Musa sai ya ce Ubangiji na ya san wanda ya zo da gaskiya. Ku takamarku iyayenku ba su taɓa jin wannan ba, saboda haka kuka kore, to ni takamata Allah ya san waye ya zo da gaskiya. Allah ya san waye ya zo da gaskiya. Wanda ya dogara da ilimin Allah ai shine wanda yake gaskiya na tare da shi. To shi yasa wato wannan shine fa'idar bambancin ƙira'ar jumhur da ƙira'ar Ibn Kathir. Ibn Kathir a wannan ayar shi ce bai karanta da wau ba, sai ya ce qala rabbi a'lam, qala Musa rabbi a'lamu biman ja'a min bil huda min indihi, sai ta zo a sigar hikaya, kama ana hikayar muhawarar ne. Amma a ƙira'ar jumhur Allah jalla wa ala ya faɗa ya ce shi ko Musa sai ya faɗa haka, Wato ka duba ka gani, kamar ana maka rahoton ga abin da suka ce, shi kuma ga abin da Annabi Musa ya musu raddi. To daga raddinsu za ka gani wanne ne ya fi isa matuƙa wajen tabbatar da hujja, abin da Annabi Musa ya faɗa ko abin da su suka faɗa. To da ya dangana sani ya zuwa ya ce rabbi, ya ce Ubangiji na, danganta wato tansisi nassi da ya yi akan cewa Ubangiji na shine mafi sani, wannan ishara ne da kan cewar wanda ya san gaskiya shine Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasa, shine yafi kowa sanin gaskiya, domin shine wanda yake mai cikakken sani, ba iyayen gijinsu waɗanda suke na ƙarya ba. Gumakansu na ƙarya ba za a taɓa kamanta su ba da Ubangijin da yake shine ya halicci sammai da ƙasai. Musamman Allah Maɗaukakin sarki ya hikaito mana cewa Annabi Musa ya gaya musu cewa allazi ubangijinsa shine allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, shine ya ba mu kowane abu halittarsa kuma ya shiryar da shi. Fir'auna ya ce qala wa ma balul qurunil ula, me labarin karnoni da suka wuce, iyaye da kakanni da suka riga suka wuce? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadhillu rabbi wa la yansa. To wanda ya sifanta ubangijinsa da wannan kuma ya ce shine yafi sanin waye ya zo da shari'a daga gare shi, to kaga dole wannan ya jefa shakka a cikin mutane, dole duk mai hankali wannan ya jefa shakka a cikinsa. To kuma bayan yayi wannan, sai kuma Annabi Musa ya Allah ya ce Annabi Musa ya biyar da shi da cewa wa man takunu lahu aqibatu da, kuma shine ya san wanda kyakkyawar ƙarshe za ta kasance a gare shi. To sannan kuma yayi narko ya ce to fa ku sani innahu la yuflihu zalimun, azzalimai ba za su rabauta ba. Azzalimai, duk wanda zai faɗi wannan ya san cewa shi ba azzalimi ba ne, kuma ya san aƙibar zalunci, kuma ya jefa tsoro akan duk wanda yake zalunci, kuma su sun san azzalimai ne. Mutanen Fir'auna sun san azzalimai ne, tunda sun san abin da suke ma Bani Isra'il zalunci ne. Shi yasa ma suka nemi canji, suka ce maimakon kowace shekara mu yanka su, mu rinka yin shekara bayan shekara, bana in mun yankan, baɗi kada mu yankan. Inda sun san yankan da suke daidai ne, me yasa za su ce a saurara a wata shekara? Saboda haka sun fi kowa sanin cewa su azzalumai ne. To Annabi Musa da ya ce musu to ku sani fa azzalumai ba za su rabauta ba. Kuma wato wannan ya nuna fikar Annabi Musa da kan cewa shi ya san akan gaskiya yake, domin wannan yana daga cikin abin da zai ruguza abin da ke cikin tunaninsu. Ya san cewa yana da aminci kan cewar akan gaskiya yake, wannan kuma zai jefa shakka a cikin wato magautansa akan cewa anya ku za su tsira, gashi yana cewa fa innahu la yuflihu zalimun, anya ku za su tsira. To wannan jefa shakkar da Annabi Musa ya yi a cikin zukatansu, da yake Fir'auna dama wanda duk zai zamanto mutum kamar Fir'auna a cikin mutane, ai sai ka same shi da waɗansu kyaututtuka, sai ka san da wani shaidanci, sai ya fahimci inda aka nufa, sai ya fahimci kan cewa an jefa shakka a cikin mutanensa, saboda haka yana buƙatar fa ya ɗauki mataki. To sai Allah ya ce mana
قال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Allah ya ce wa qala fir'auna, to shi sai kuma Fir'auna ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku taron jama'a manyan mutane, dan su zai so mai magana sun da raunana masu biyayya ne a gare su. To tunda kuwa idan har manyan mutane sun jefa sun shiga cikin shakka, to ka san al'amari ya ɓaci, ƙananan waɗanda suke koma baya duk za su bi su ne. Sai ya ce to ya ku taron manyan mutane, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni fa ban san cewar akwai wani abun bauta a gare ku ba ba ni ba. Fa auqidli ya Hamanu, dan haka ya kai Hamana, ka hura mun wuta ala tsini akan yumbu, faj'al li sarha, ka sanya min ginin bene mai tsawo, la'alli attali'u ila ilahi Musa, domin na hango ubangijin Musa, wa Wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin, domin ni wallahi ina zaton sa yana daga cikin makaryata, wato ƙarya yake, ba shi da wani Allah, ba shi da wani ubangiji. Fir'auna ya ji cewa an jijjiga mulkinsa, to kuma ga baki ɗaya mulkin Fir'auna Allah wato ya gina shi ne akan me? Akan wasa da hankalin jama'arsa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, yayi wasa da hankalin mutanensa suka bi shi. Wato yana da press, yana da media, yana da media mai ƙarfi. Kun san ba abin da yake wasa da hankalin mutane irin media. Ƙarya ce guda ɗaya in aka rinka maimaita maka ita, ku duba CNN, in suka rinka faɗa, suka rinka faɗa, suka rinka faɗa, sai ta zamanto haƙiƙa, ko ƙarya ce kuwa. To Fir'auna haka yake, yana da press, yana da media. Allah ya haka ya sifanta shi. To a nan wajen haka ya ce musu, da ya ga kan cewa an jefa musu shakka, sai ce wai ni tukuna ku taron jama'a, ni na san cewa, ai ni ban san cewa kuna da wani abokin ga aboki, wato abun bauta ba, da akwai wani abun bauta a gare ku ba ni ba. Wato hatta tunani shi zai musu, abinda bai sani ba babu shi. Wato kada ku yi imani, tunda Fir'auna bai san shi ba, babu shi. Ni ko ban san cewa kuna da wani abun bauta ba ba ni ba, saboda haka babu shi. To amma fa ka san suna da gumaka. Abin da yasa Fir'auna yake faɗan wannan, shi ai a matsayin shi ne madubin gumaka. Suna da gumaka saboda shi sun ce shi ɗan babban gunkin ne, shi ne babban ɗan babban gunkin. Saboda haka dukkan gumakan Fir'auna shi ne mazharunsu, shi ne madubinsu, shi ne yake bayyana su. Saboda haka duk da ya ce, duk da suna da gumaka, Fir'auna a matsayin Allah yake a wajensu, a matsayin Ubangiji, ana rabbukumul a'la, kamar yadda Allah ya ce, ya ambata mana cewa ya faɗa, ya ce ban san cewa kuna da wani abun bauta ba ba ni ba, shi shine kawai abun bautar su. To domin ya daɗa ƙara wasa da hankalinsu sai ce to ya Hamana, ka samo wuta ka hura ta akan yumɓu, wato ka yi tubali. Kun san yadda ake yin tubali in kana so ya ƙarfi, wato sai a tsotse ruwan ta hanyar sanya wuta a kansa. To wannan shine zai sanya shi ya iya ɗaukan gini mai tsawo. To kuma kaga duk wanda ya ga irin abin da fir'aunoni suka yi na al-ahram, pyramid, zai san cewa suna da basirar yin gini. To ya faɗi, ya ba da wannan umarni ga Hamana, prime minister, kamar yadda dama mai mulki yake, ai mai mulki ba shi yake abu ba, shi zai ba da umarni ne. To ya ba da umarni ga wanda yake shine mai zartarwa, prime minister, shi kuma zai yi wannan, ya ce ai masa gini mai tsawo, sai ya hau, sai ya hango ubangijin Musa. To ya san cewa ubangijin, wato ya yarda cewa ya nuna ma mutanensa cewa a ƙasa babu wani ubangiji in ba shi ba, saboda haka ba abin da ya saura sai a sama. To tunda babu wani ubangiji a ƙasa ba shi ba, ya sun yarda da wannan. To kaga ba abin da ya saura watakila, tunda Annabi Musa ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai da ƙasa. To ya yarda, ya nuna musu cewa a ƙasa su dogara da iliminsa, tunda bai san suna da wani Allah ba in ba shi ba, saboda haka babu a ƙasa. Abin da ya saura a sama ko, to ya ce to ai masa gini sai ya hau sama ya je ya gano, in akwai zai gaya musu. To sai ya ce kuma ma kai ni ina kyautata zato, ina ƙarfafa zato na, azzannu a nan bi ma'ana yaqini, ina da tabbas cewa shi yana daga cikin makaryata. Wato ya ce Annabi Musa duk inda za a samu masu ƙarya to yana cikin su, wato isa matuƙa wajen danganta shi zuwa ga ƙarya. To Alƙur'ani bai bayyana mana ba an yi wannan ginin ko ba a yi ba, amma masu haka zalika masu tafsiri sun kasu kashi biyu. Waɗansu suka ce ai bai ma yi ginin ba, ruba ce kawai da wasa da hankali, cewa to gashi ma za a yi ginin. Waɗansu kuma suka ce ya yi hadda kawo isoshi da kan cewa da ya je sama ɗin sai ya harba kibbau, sai kibban suka dawo da jini, sai ce to gashi nan ya kashe ubangijin Musa. To shi ko Fir'auna ai ba cewa yake akwai shi ba, shi ya ce babu shi ne ma a sama. Da ya ce zai hau ya je ya gani ko akwai, ba wai ya je ne ya kashe shi ba, ya je ya gani ko ma akwai ɗin. To amma dai wannan ya daga cikin kissoshi Isra'iliya da malaman tafsiri suke ambato. Waɗansu kuma suka ce yayi ginin, ginin ya rushe, ya faɗo ya kashe waɗanda suka yi ginin da kuma waɗansu, ya kasu kashi uku kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suke ishara. Waɗansu kuma kamar yadda Ibn Ashur shi kuma ya ce, yana daga cikin shi kuma istintajinsa, ya ce shi ma yana ganin ya yi ginin, Amma da yayi ginin cewa yayi zai je ya hau yayi halwa. Halwa zai yi. Idan yayi halwa shi shi kadai zai tsaya yayi zurfin tunani. In yayi zurfin tunani zai gano shin akwai ubangiji na Musa ɗinan da yake faɗa, tunda ya je can sama inda zai je ya halwa. Kamar da yadda take al'adar Yahudawa da Nasara, sukan yi dogon gini inda za su keɓanta su ce za su je su yi bauta, inda babu wanda zai ɗauke hankalinsu, za su tsaya su yi tunani cikin nutsuwa, wanda wannan zai sanya su su samu haske da har za su fito su gaya mutane na ilimi. To shi ma Fir'auna wato cewa yake yi wannan ya fi ƙarfin abinda Musa ya zo da shi, ya fi ƙarfin na dogara ga bokaye su rushe wannan abu. Kuna buƙatar Fir'auna da kansa ya je ya gano muku menene haƙiƙa. To dan haka Fir'auna zai yi gini, zai shiga halwa, kuma halwar da zai yi a can dogon gini, idan ya je zai zauna ya yi tunani. Shi yasa ya ce a cikin Suratul Mu'min, la'alli ablughul asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Zan je in hango zuwa ga ƙofofin sama domin ko zan gano ubangijin Musa. Wato zai gano ta hanyar me? Ta hanyar fikira. Wannan shine ra'ayin Al-Tahir ibn Ashur. Wato zai je ya halwa ya gano ta hanyar fikira, tunda dama su masu bi ne ga abin da Fir'auna ya gaya musu. Saboda haka idan ya zo ya gaya musu cewa ai ga abin da na gano, to shine sai su yadda da shi. Shi yasa yayi wannan tunani domin yayi wasa da hankalin mutanensa. Duk wannan ba komai bane illa soki burutsu da rudu domin ya rudar da su, wa illa ya san cewar tabbas shi makaryaci ne kuma Annabi Musa da gaskiya ya zo. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suka yi musu da ayoyinmu, zukatansu ko sun sakankance da su saboda zalunci da kuma shishigi. Saboda haka wannan kawai abu ne wanda yake dama kullum masu mulki daga sun ga za a sanya talakawa su yi bore a kansu, to babban tunaninsu ya za su yi wasa da hankalin talakawa, ya za a ɗauke su daga cikin wannan. To duk irin daga cikin dabaru ne, dabaru ne na fir'aunanci. Shi yasa duk waɗanda suke so su, waɗanda suke a tsarin mulki irin na jabberanci, sai sun yi karatun yadda mulkin Fir'auna yake, don su ga yadda za su yi wajen jabberancin su kuma su yi wasa da hankalin mutane. Na'am, sai Allah ya ce,
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلنا منهم أئمة
وجعلناهم
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Allah ya ce wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi alhaq. Yayi girman kai, wato ya wuce iyakarsa wajen jiji da kai, wato yayi girman kai shi da rundunoninsa fil ardi a bayan ƙasa bighairi alhaq, ba da gaskiya ba. Duk girman kai ba da gaskiya bane, sifa ce lazima. Wato duk wanda ya girman kai ya ba shi da ba akan gaskiya ba, tunda baka da girma. Hakikanin mai girma Allah ne. Allah ya ce alkibriya uridai, girma, jin girma mayafina ne, inji Allah. Duk wanda ya ce zai jayayya da ni, to ni kuma zan karya shi. To abin da yake nan Fir'auna ya girman kai, wato ya fi al-istikbar, ya fi at-takabbur, isa matuƙa wajen girman kai mai tsanani. Abin da Fir'auna yake nan da shi da rundunoninsa. Wa zannu annahum ilaina la yurja'un, kuma suka yi zaton kan cewa su ba za a dawo da su zuwa gare mu ba, ba za a dawo da su wato a zuwa gare mu ba, in ji Allah. Suka zanci, suka tsammaci kan cewar wato rayuwa babu tashin alkiyama, a nan kawai za a yi ta. To ka san kuwa da a ce babu tashin alkiyama, da duk azzalimi ya more.
Kai abin da kake so ba, in dai kasancewa ba za a yi tashin alƙiyama, don me ma za ka damu? Saboda haka ba za su yi kafircin da suka yi ba sai da suka tsammanin kan cewa su ba za su dawo zuwa gare mu ba. Kuma kana gani ba wanda ya taba tsere ma Allah, ba wanda ya taba tsere ma mutuwa. Kuma in an mutun nan wajensa ake komawa. To amma su sai suke tsammanin ma ba za su dawo zuwa gare mu ba, in ji Allah. Domin duk wanda ya san cewa zai mutu, to ya je ina zai tafi, ya faɗi inda zai je. In dai yana tsammanin ba wajen Allah za a mai shi ba, ya faɗi inda zai je. To da suka yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa zannu annahum ilaina la yurja'un. A wata ƙira'ar, a ƙira'ar Nafi'u da Hamza da Kisa'i, wa zannu annahum ilaina la yarji'un, suka tsammanin kan cewa su ba za su dawo zuwa wajenmu ba. Duk dai ma'anar da ya ce, wannan ba za a dawo da su ba, wannan kuma ba za su dawo ba. To wannan yana daga cikin irin abinda wato tsaurin kai da kafiran Quraishi suke yi, suke cewa in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'adabin alim. To su ma irin wannan girman kan da suke yi, kaga wannan surar ta ƙunshi wa'azi a gare su. Domin Fir'auna yayin da ya zo ya fuskanci Annabi Musa, ya zo masa da hujjoji da irin wannan bayani, ayoyi mabayyana, amma sai ya yi wasa da hankalin mutanensa kuma suka bi shi. Ya yi girman kai da shi da rundunoninsa, suna ganin babu kamar su, sun mallaki ƙasa, sun yi gine-gine, sun samu mulki, sun sami iko a bayan ƙasa, kuma suna tsammanin ba za su koma zuwa ga Allah ba, babu wanda zai halakar da su, ba abin da zai same su. To Allah ta'ala sai ya ce fa akhadnahu wa junudahu, sai muka danke shi da shi da rundunoninsa. Fanabadnahum fil yam, muka jefar da su a cikin teku, shine a cikin Bahar Maliya. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimi, duba ka gani yaya ƙarshen azzalimai ya kasance. Al-Imam Az-Zamakhshari, duk da yake yana da Mu'tazila, amma wajen fitar da fuskokin balaga da lugha yana da maganganu masu wato masu hikima. Yace Allah madaukakin sarki wato ya girmama wannan magana domin ya nuna girman sha'aninsa shi Allah. Yace fa akhadnahu wa junudahu fanabadnahum fil yam, muka danke shi da shi da rundunoninsa. Ba yayi girman kai ba, da rundunoninsa masu yawa, duk yawansu, duk girmansu, Allah ya ce muka danke shi, sai muka jefar da shi cikin teku kamar yadda zaka jefar da tsakuwa. Shine fanabadnahu. Annabz ba an hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin munabaza ba. Almunabaza shine ka ɗauki ɗan tsakuwa ka dora ta akan farcenka, ka wullata haka, shine wannan cinikin. To kamar yanda za su ka zamanto su ba ko ɗan tsakon kwani ne, haka muka jefar da su cikin teku. Ina ƙarshen, ina girman kai, ina izza da jiji da kai, ga baki ɗaya haka ‘yan tsirari kamar ‘yan tsakon kwani, haka Allah ya ce muka jefar da shi cikin teku. Wannan magana wato sai wanda ya san sirrin Larabci zai gano abin da Allah ya faɗa a cikin wannan. Fa akhadnahu wa junudahu fa nabadnahum. Annabz, me ma'anan nabz? In ka kalli munabaza za ka gani, wato kamar yadda ake ɗan maballi haka, da ka ɗan sa ɗan maballi haka ka harba, to haka fa halakar da su ɗin ta kasance, su ba koman komai ba. To sai Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu zalimi, ka duba ka ga ya ƙarshen azzalimi ya kasance. To nan shine mahallin ibra, shine mahallin darasi a cikin wannan kissa, tun daga falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin, hikayar da Allah ya yi. To nan shine mahallin ibra. Ibn wato mahallin mutane ayi izina da ma'abuta bata, da wanda suke akan tafarkin bata, domin dukkan waɗanda suke akan bata suna fuskantar waɗanda suka zo su kira su zuwa ga gaskiya da kau da kai da girman kai da kuma ƙirƙirar uzurori na rashin bin abin da aka faɗa. Wannan wani sabon abu ne, ai sihiri ne da aka ƙage shi.
Ba mu taɓa jin wannan wajen iyayenmu ba. Inda haka ake yi, me yasa ba a taɓa cewa wani manzo ya zo ba? Ba mu taɓa jin wannan labarin ba daga wajen iyayenmu. Duk uzurorin da suke, kamar yadda Fir'auna nan ya rinka faɗa, ma hadha illa sihrun muftara wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Haka nan ma Quraish haka suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal iftarahu bal huwa sha'ir falyatina bi ayatin kama ursila al-awwal. Suka ce ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaf. Duk irin wannan. To kamar yanda Fir'auna ya rinka kwaɗayi, ya rinka wato jin cewar shi ma zai kai ya zuwa ga Allah don jin girman kai, wai har zai kai inda Allah yake je ya gano cewa babu shi. Haka nan ma mushrikai su ma haka suka rinka yi, laula unzila alainal mala'ikatu aw nara rabbana, ya ba za a sauka mana da mala'iku ba, ko kuma mu ga Allah a nuna mana shi mana mu gan shi kuru-kuru. Duk irin abin da suka yi kenan ko? Kuma suka tsammani wa zannu annahum ilaina la yurja'un, suka ɗauka ba za su koma zuwa gare mu ba. To ga Fir'auna da mulkinsa da uluwinsa a bayan ƙasa da jabarutunsa da istikbarinsa, ga yanda ya ƙare nutsatse a cikin teku. To haka nan duk waɗanda suke ahlud dalala, ma'abuta ɓata, haka ƙarshen su zai kasance. To sannan Allah ta'ala ya ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati la yunsarun. Kuma muka sanya su jagorori na ɓata da suke kira ya zuwa ga wuta, sannan ranar alkiyama ba za a taimake su ba. Wato Allah ya sanya su, shi Fir'auna da umarnin da yake yi kan cewa bai san wani ubangiji gare su ba in ba shi ba. Su kuma wato bokayensa da masu yi masa sihiri da fitar da tsare-tsare irin ƙa'idodin ɓata da irin dokokin jahiliya da camface-camface, za a yi kaza ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba za a yi kaza ba. Wannan aikin bokaye ne, su ne malaman, wato malaman shirka, malaman mushrikai. Su kuma awa, su kuma rundunoni da zartar da umarnin Fir'auna. To su waɗannan su ne kuma a ƙarƙashinsu amawa masu bi. Ranar alkiyama su zo suna tsine ma juna, ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. To su waɗanda suka zamanto jagororin batan su ne Fir'auna da rundunoninsa da kuma wato malaman fadarsa, malaman bokayensa, su ne shugabannin bata. To ranar alkiyama ko waɗanne mutane a haka za su, haka kowaɗanne mutane za su zo tare da jagoransu na ɓata. Shi yasa koyaushe a cikin irin wannan munasabar muke janyo hankalin samari su kiyayi harkar celebrities, su kiyayi harkar celebrities. Kaga mutum yana son wani tsinannen kafiri, yana yin shiga irin tasa, yana yin aski irin nasa, yana bibiyarsa ya ji duk irin abin da yake, ya ce shi zai yi, har bacci ma irin yadda yake bacci wai haka zai yi, saboda wai shi ma ya zamanto celebrity. To rana fa alkiyama a immatu dalala haka za su zamanto, su ne za a tattara su tare da mabiyansu. Duk wanda ya bi mutane a nan duniya, ranar alkiyama haka za a tayar da shi tare da su. Allah ya ce muka sanya su suka zamanto jagororin bata. Yad'una ila nar, suna kira ya zuwa ga wuta. Me kiran su ya zuwa ga wuta? Wato suna kira ya zuwa ga ayyukan da idan mutum ya bi wannan ayyukan zai tike shi ne zuwa wutar jahannama, zai tike da shi zuwa wutar jahannama. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya hanyar annabawa ita kuma hanya ce da take kawar da mutane daga zuwa ga wuta. Kamar azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumi a rana ɗaya za a nesantar da shi daga wuta tafiyar shekara 70. Su ka waɗannan suna kiran mutum zuwa ga wuta, shi kuma yana ce musu ku tafi. Kamar duk wanda yake kiran mutane zuwa ga daidai, kuma wannan duk wanda yake kan tafarkin annabawa yana ɗauke mutane daga tafarkin wuta ne. Kamar yadda Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya zuwa dangane da Ammar ibn Yasir, yana kiransu zuwa ga aljanna, suna kiransa zuwa ga wuta. Ma'ana suna kiransa zuwa ga tafarki wanda yake ba daidai ba. To haka Allah ya sanya su Fir'auna da mutanensa da ƴan fadarsa na kusa da shi suka zamanto jagorori akan bata, suna kira zuwa ga wutar jahannama. Kuma Allah ya ce ranar alkiyama wato ba za a taimake su ba, ai ba za su samu rana alkiyama ba za su samu wanda za su taimake su ba.
Wa qala alladhina tubi'u law anna lana karratan fanatabarra, wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Dan za su ce ba mu ba ku, su ce ba ku muke bi ba, sai a'a, ku je can ku nemi wani abu, ba mu ba ku. To sai su waɗanda suka biyayya, amawa, gama gari, masu bin celebrities, wanda su ba za su taɓa zama celebrity ɗin ba, sai dai kawai su zauna su ta abin nan, su zamanto baron gwani, baron gwani da ba zai taɓa zama gwani ba. Haka za su zamanto. To sai ranar alkiyama su ce, Allah, ina ma a ce mu ma za a sake komawa duniya, a sake wata rayuwar, a sake lalakati, a sake wani sabon zubi, sai mu ma a wannan mu nuna musu kan cewa za mu bar, wato za mu barranta daga gare su kamar yadda suka barranta daga gare mu. Amma ina, Allah ya hukunta cewa rayuwa ɗaya ce tilo, ita kenan, dama ɗaya ce. Daga zarar ka mutu shikenan, kai ka gama, an gama, sai dai kawai ka jira sabuwar rayuwa kuma. To Allah ta'ala kuma ya ce,
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Muka biyar musu a wannan duniya tsinuwa, muka biyar musu da tsinuwa a wannan duniya. Wa yawmal qiyamati, a ranar alqiyama kuwa, hum minal maqbuhin, su suna cikin waɗanda ake muzantawa. Duk wanda ake muzanta, duk wanda yake qabih, abu wanda yake mummuna, duk wanda ake masa, duk wanda ake muzanta shi, to su suna cikin waɗanda ake muzantawa, wato sun fi kowa cancantar zamanto cikin muzantawa. Biyar musu da tsinuwa da aka yi a nan duniya shine wato Allah Maɗaukakin sarki ya sanya duk mutanen kirki suna tsine musu, suna cewa Allah ya tsine ma Fir'auna, Allah ya tsine ma Fir'auna da mutanensa. Mala'iku ma suna faɗan haka, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullah wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Duk waɗanda suka kafirta suka mutu suna kafirai, waɗannan tsinuwar Allah tana kansu da tsinuwar mala'iku da kuma tsinuwar mutane baki ɗaya. To Allah ya sanya musu tsinuwa a nan rayuwar duniya. Shi yasa duk yanda ka so ka gyara Fir'auna, ka gyatta shi, ka ke yanzu kamar akwai square a Misra da aka kira ta Midan Ramesses, square ɗin Ramesses, shi dai wannan Fir'auna aka yi masa square. Yanzu wannan square ko wajen mutanen Misra ya hana tsine mu Fir'auna? Wannan bai mayar da Fir'auna wani hero ba, duk da gwamnati ta ce sai ta mayar da shi hero. Ka duba ka ga duk waɗanda suka mayar da wani babban kafiri wani abu, ɗan lokaci ƙanƙani ne. Yanzu ga dubi Turkawa da Kamal Ataturk. Kamal Ataturk wanda ba a taɓa sunansa sai da izza a ƙasar Turkiya, shekara wajen 90 da wani abu, amma yanzu Ataturk ya zamanto abin kyama a ƙasar Turkiya. Kowa sai Allah wanda yake, abin da ya ruguza yanzu shi ake rayarwa. Duk abin da da ake ganin ba za a taɓa ba saboda Ataturk ya, wato Ataturk ya rusa shi, yanzu wannan abin ba wanda ya sai ce zai challenge ɗinsa cikin shekaru 20 kawai na Erdogan. To sunnar Allah ce, duk wanda Allah ya tsine ma, to ba za ka taɓa samun abin da zai bashi izza ba. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Wanda duk Allah ya wulaƙanta shi, babu wanda zai bashi daraja. To shine wannan, wato wannan magana ce ta kudura ta Allah. Allah ne ya biyar musu da wannan tsinuwar. Saboda haka ba za ka taɓa goge kudura ba, kamar yadda Allah ya biyar ya sanya rana take zarya a sararin samaniya ɗin nan, ba za ka iya tsayar da ita ba. To haka dukkan umarnin Allah na takwin, na kaddara, ba za ka iya cin karo, ba za ka iya goge shi ba. Allah ya riga ya rubuta tsinuwa ga Fir'auna da mutanensa, kuma haka za ta bi su har Allah ya naɗe ƙasa. Kuma sannan ranar lahira ita wannan shine za a gani. To wannan kaga sai ta zo da sigar fi'ilul madi, Allah ya riga ya yi wannan ya gama. Amma ta lahira, wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin, sai ta zo da sigar ismul, wato sigar jumla ismiya wadda take nuni akan subut, domin ya nuna, Allah ya nuna cewa ranar alkiyama wannan zamantowarsu cikin waɗanda ake muzantawa abu ne wanda yake na da'iman har abada.
To jumla ismiya abin da take nunawa kenan, wato ta lizince su wannan sifa. Shi yasa kaga ka duba ka gani balagar Alqur'ani, yanda aka yi mugayara tsakanin uslubin wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'natan, aka kawo shi da jumla ta fi'ili, muka biyar musu, aiki ne, wato an riga an yi an gama. Amma wannan na ranar lahira abu ne wanda yake za a yi kuma zai ci gaba da dawwama. Sai aka ce hum minal maqbuhi, su suna cikin waɗanda ake muzantawa, wato har abadin abada. Domin wato jumla ismiya tana nuni akan at-tajaddudi wad dawam, haka za ta rinka ci gaba, tana ci gaba, tana ci gaba, tana dawwama. To haka yake ranar, wato su a tashin a ranar alkiyama suna cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya mugu, wato yake muzanta su, wato duk waɗanda suke ababen muzantawa su sun shiga cikin su. Allah Maɗaukakin sarki kai mana sutura. Allah ka kare mu daga mummunan aƙiba. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda kake yi musu rahama duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, akwai wani bawa naka, Alhaji Jibrin Husaini, makwabcinmu, Allah ya masa rasuwa yau da safe a Dubai. Muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa zunubansa, Allah ka shigar da shi cikin rahamarka, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah, jinyar da yayi, Allah ka sanya ta ta zamanto kafara a gare shi. Allah, dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya musulmi, Allah muna roƙonka ka gafarta musu. Allah, mu kuma ka ba mu cikawa da imani. Allah, ka ba mu dacewa a cikin wannan wata da zamantowa cikin masu rabauta. Allah, ka sanya mu cikin masu taɓewa. Allah, ka sanya mu a cikin masu asara a wannan wata mai albarka. Allah, ka karɓi ibadunmu daga gare mu. Allah, abin da muka yi kaɗan, Allah ka karɓe shi. Allah, ka ruɓanya mana daga cikin falalarka. Allah, kyaututtukan da kake ma bayinka a cikin wannan wata, Allah ka sanya mana cikakken rabo. Allah, dukkan wani sharri da kuma dukkan wani abin ki da kake kawar da shi daga bayinka, Allah ka sanya mu cikin wanda kake kawar da shi daga gare su. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma sta'adaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka rahmatan nanalu biha sharafa karamatika fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka 'aysha as-su'ada wa nuzul ash-shuhada wa murafaqata al-anbiya wal fawza fil qada wan nasr 'ala al-a'da. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.